Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun da Hajja da Abi suka ga abin da aka yi wa Sajida, suka shirya tafiya can ƙasar kudu cikin wani ƙauye wajen babban sabon bokan da aka ba su labari an yi. Har wanda ya ba su labarin bokan gaba ɗaya da shi aka shirya yi musu rakiya banda Hajja, ta dai ce Abi ya yi komai. A jirgi suka sauka a Enugu, daga nan suka ɗauki taxi wai ya kai su wani daji. Ko a garin Enugu tsoron bin hanyar dajin ake yi saboda matsafa sun yawa a daji. Direba ya yi ta maza yana tafiya da su yana tsoro ko ‘yan yankan kai ne. Yana tafiya yana jan tsaki yana cai Alhaji. Suna jin sa har dai ya kai su daidai inda za su ɗan shiga dajin da ƙafa. Da ƙafa, mota ko mashin ba sa shiga sai da ƙafa. Suka sauka tare da bashi kuɗi ya ce, "Alhaji always making juju money. Go and meet your malam is better than to visit this land. You have to be very careful with this place." Abi ya ce, "Abeg carry your wahala and go stupid taxi man." Shi dai mai taxi ya figi motarsa bayan ya gama surutunsa. Dan a cikin dajin suka shiga kaɗan. Ɗan cikin dajin suka shiga kaɗan sannan mai rakiya ya ce an zo wajen. Abi ya ce, "Ya sunansa ka ce?" Mutumin ya ce sunansa Shaki Gansi, sai ka ce ɗan Indiya. Cewar Abi, ai a Indiya ya koyi harkar nan, Alhaji, cewar mai rakiya. Suna zuwa wajen an yi ado da komai red. Abi ya ce, "Shakil Gansi, Shakil Gansi," sai ga Shakil Gansi Bugul ya bayyana kamar aljani, wani mai mummunar siffa. Cikin harshen Turanci Abi ya koro bayanansa. Shakil Gansi ya kece da dariya sannan ya ce shi ma cikin Turancinsa ya ce 1 million amma ba za a biya shi sisi ba sai in magani ya yi. Suka ce, "Shakil Gansi, ba za mu iya dawowa nan ba, karɓi kuɗi kawai. Ko ya yi ko bai yi ba karɓi kawai, za mu dinga contacting ɗinka a waya, idan ta kama dole na yi ƙoƙari mu dawo." Shakil Gansi ya washe haƙoransa tare da wani hancinsa ƙato kamar tattasai. Ya karɓi kuɗi ya ce su je za su ga aiki. Bayan Sabi sun fito gefen titi tare da ɗan rakiya suna neman taxi, wata mota ta ‘yan mafiya matsafa ta shararo da gudun tsiya. Ɗan rakiyar Sabi shi ne a gefen titi, motar na zuwa ta yi gaba da shi, ta markaɗe shi a titin. Fit kansa ya dinga gare-gare kamar bol a saman titi. Su Abi sun yi matuƙar firgita, shi da Abi Sani, sannan suka ga fa an kashe banza, motar ko slow down ba ta yi ba. Aiko su Abi suka take da gudu su ma suka miƙi titi samɓal suna ta yi kamar 'yar tseren gudu, ba su san sanda suka watsar da takalma ba tare da babbar rigarsu ba. Dama Abin Sajida cewa ya su je sun wakilce shi. Tsoron zuwa kudu yake yi tunda wata rana a Cross River aka sace wani a gabansa, shi kenan ya firgita. Sai da Sabi suka yi nisa sannan suka samu taxi da ƙyar ta kai su har airport. A hanya suka siyi sabbin takalma amma saboda rashin imani ko jimamin mutuwar abokiyar rakiyar tasu bai su yi ba. Sai Abi da ya yi ƙarfin halin ɗaukar hoton gawar a waya saboda ya nuna wa iyalansu. Ga shi wancan talaka ne shi da iyalansa, amma an mutu a shirka. Nan ba a ci ba, can ba a ci ba. A kiyaye talaka, ka lallaɓa kanka ka samu a aljanna. Yau ni kuwa shirye-shirye muke yi su Minat za su dawo daga Maiduguri. Za su dawo daga Maiduguri. Amir ya fi mu zumuɗi. Wurin Magrib sai ga su kuwa da kaya niki-niki sun shigo sai murna. Lokacin Yarima ya zo sun fita tare da Ayan sai hira muke yi. Muka ci muka sha, Amir ya ce duk kun fi kyau a ƙauyen Rimin Gado. Har kumatu kuka yi. Minat ta ce ai baka kyauta ba tun da ka wani gudu. Yana dariya ya ce tab, ina wani zan iya zama a wannan garin. Toilet ce tashin hankali, ana kallon ka a waje, ga wata katifa kamar ta jariri. Dariya muka yi gaba ɗaya muna haka sai ga Ayan tare da Yarima. Yarima yana ganin Maisha wani sanyi ya fara ratsa shi, ita kuwa Maisha kunyarsa take ji, kwarjini yake mata. Wata uwar sigina ya mata da ido, aiko nan take gaban Maisha ya faɗi ras. Saboda lokacin Maisha ta cire Amir dama shaƙuwa ce saboda yawan mu'amala da suke yi. Ganin kuma kamar shi wata mace ba ta gabansa ya sa ta ce, ke Maisha, shafa wa kanki ruwa.
Maisha tana satar kallon Yarima, ta gaishe shi ya amsa cike da fara'a. Duk da ta kasa sukuni, ni kuwa ina gefen Ayan na yi shiru. Na lula tunanin asara da za ta hau kaina kwanan nan na gama kashe kuɗin gyaran jiki. Mijin bai mora ba. Da ni a kan a yi asarar kuɗin nan gwara na kusa mutuwa, na farfaɗo kawai. A hankali Ayan ya ce ya aka yi, ya raɗa min a kunne. Ajiyar zuciya na sauke na ce kai dai bari kawai asarar kuɗaɗe nake ta yi kwanan nan. Ina ta zuba adashin da ba ɗauka. Ayan bai gane me nake nufi ba ya ce ke na rasa inda kika gado son kuɗi haka. Wata asara kika yi na biya ki? Na ce ba za ka gane ba a bar zancen. Amma ko ka biya ni ba zan iya daina tunaninsu ba. Tunda har yau mai kayan ma bai yabe su ba. Ko da baki ya ce kayan nan sun yi su. Tunda har yau mai kayan ma bai yabe su ba ko da a baki ne ya ce kayan nan sun yi sun kuma haɗu da sauransu ba a ce min ƙala ba. Bare na ji daɗi da ƙwarin gwiwar karɓar asarar da na yi tunda bai samu damar siyan kayan ba. Ayan iya tunaninsa ya kasa ganewa me nake nufi. Wani kuma waye wani? To business suke yi? Nan fa kishi ya cika shi tab. Ya san za ta iya in dai Mufida ce za ta iya. Yarima ya rasa inda zai saka kansa dama yake jira kawai su ɗan keɓe da Maisha. Ya karɓi lambarta kullum cikin tunaninta yake yi. Sai kuwa ya miƙe ya ce zan tafi Ayan sai mun haɗu. Ayan ya ce bari na raka ka. A'a zauna ba na son rakiyar ƙaton gardi. Ni Maisha ƙawata ce za ta raka ni. Dariya muka yi gaba ɗaya Amir ya ce da alama Yarima girma ya faɗi. Ka faɗa a kan 'yar wannan yarinyar. Mina ta ce SS1, SS1 kawai fa. Maisha ta harari Mina ta ce gwara dai ni ko a hanya duk mutanen kirki ne ke tare ni su ce suna so ke kuwa fa ƙwaja fela da sauransu. Ku bari na dawo wallahi na fasa rufa miki asiri. Dama kin ce kar na faɗa na yarda to na fasa. Dama kin ce kar na faɗa na yarda to na fasa bari. Bari na dawo na baku latest a Maiduguri da Rimin Gado. Amir dama kaɗan yake jira ya ce muna jira sauri yau wallahi komai dare ba zan kwanta ba sai na ji. Ayan yana dariya ya ce gaskiya a rufa mata asiri. Mina ta yi muƙus ta san yau tata ta ƙare. Yarima ya ɗan jima yana jan Maisha da hira sama-sama duk shi ma akwai ji da kai bai fiye magana ba. Lamba ɗinta ya karɓa ya bata tasa sannan ya bata kuɗi ta ƙi karɓa. Babu yanda bai yi ba amma ta ƙi karɓa. Nan ta ƙara birge shi sosai. To ‘yan mata please a rage nuna zalama wajen saurayi. Ko idan kika ga mutum ya fiye yi miki kyauta don Allah wata rana ki dinga jayayya ki ce ba za ki karɓa ba. Ko da kina so ki ɗan dinga kai zuciya nesa sai ki ƙara burge shi. Sai masu jarabar roƙon samari abu kawai. ‘Yan mata direct ki ce min kaza ko ba ni kaza ko yaushe kuma ko kuma yaushe kuma ba kunya ba komai wallahi ba tarbiyya ce ba. Kina zubarwa kanki mutunci da na iyayenki a dinga ɗaga ƙafa ana haƙuri da yanayi na babu. Kar a yi ta roƙe-roƙe ko ina wasu za ki ji suna wancan ina. Ko ina wasu za ka ji suna waccan ina ba 'yar manya ba ce ba zan iya ba. Na tsani mai roƙo da sauransu. Maisha na dawowa Amir ya ce matso nan Hajiya ta ki ba mu mu sha. Minat ta ce Sista Mufi kin gan su ko? Mufida ta ce ni ma baza kunne na yi yarinya. Babbar banza cewar Ayan. Dukan wasa na ɗan yi masa kaɗan tare da kwanciya a cinyarsa Maisha ta ce kai Allah ya bawa Minat farin jini. Kai Allah ya bawa Minat farin jinin samari iri-iri. Tun daga Rimin Gado 'yan Fulani suka dinga cika ƙofar gida. Farko mun fita siyo fiyo wata muka haɗu da wani zai je kiwo da shanunsa. Ya tare mu yana washe baki idan kun gan shi abin dariya. Yana busa hayaƙin wiwi ya ce hoi 'yan birni a raduwar Gabingel tana burge ni. Wannan ke nake so, ya nuna Minat tare da cewa sunana Tsito. Nan muka fara dariya jin sunansa Maisha ta ce in kun gan shi wallahi ya ci sunansa Tsito. Wani siriri ne kamar a bushe shi. Gwara ƙwaja ma yana da ƙaton ciki amma Tsito shi ba ɗan cikin ma. Mina ta ce to don uwarki ai Tsito ya fi ƙwaja lafiya da ganin cikin ƙwaja ai na cuta ne kuma Tsito kyakkyawa ne. Amir ya ce mu dai ba ruwanmu Tsito muka sani. Ina dariya na ce kar ki ƙara zagar mana uwa akan kar ki ƙara zagar mana. Ina dariya na ce kar ki ƙara zagar mana uwa akan ki ce don uwarki gwara ki ce don ubanki better.
Make min baki Ayan ya shi abban shi ne ba a so. Make min baki Ayan ya shi abban shi ne ba a so ba kyau. Baki na turo cike da shagwaɓa na ce da zafi fa zan rama ne. Maisha ta ce daga tsita kuma sai na agwagwaji. Shi kuwa a 'yan Fulanin ma ɗan daba ne, duk wanda ya ga Minat ta yi masa magana sai ya farfasa masa jiki. Amir ya ce ki ce ɗan ƙaramin yaƙi ta haɗa. Minat ta ce Allah ya bani ya za ku yi da ni ehe. Dariya muka dinga yi jin har ɗan ƙaramin saniya na agwaji ya ba wa Minat tana can gidan Inna an ɗaure ta. Za a sa ta cikin shanu ana kiwata mata ita. Na ce business sabo, sarkin kasuwanci, cewar Ayan jin yadda nake ta murna. Minat ta samo saniya za ta girma ta haifo 'ya'yanta. Maisha ta ce arzikin Minat fa bai tsaya a nan ba. Kullum samarinta suna hanyar kawo mana kaji da zabbi. Muna yankawa mu sha farfesu iri-iri. Na ciji yatsa na ce me yasa kika cinye a ciki? Me yasa kika cinye a ciki? Banzaye. Maimakon ku siyar ku tara kuɗin ku ku kawo mun ko ɗan kunnen gwal ne na siya muku ɗan ƙarami. Ayan ya kalle ni baki buɗe ya ce da kuɗin kajin? Na ce of course. Amir ya ce inye to wannan buhun kayan naku fa. Maisha ta ce duk samarin ƙauye ne suka tara mana su. Ɗanyar gyaɗa, gero, wake da sauransu. A Maiduguri kuwa samarin Minat har da conductors na mota, 'yan napep da sauransu. Mai 1,000, mai 2,000 haka muka cinye musu kuɗi. Na ce to ke kuma fa in haka ne ke ce mai baƙin jini. Minat ta ce tsakani da Allah duk wani mai kuɗi in dai kin ga rantsatsiyar mota ta tsaya to ba shakka wajen Maisha aka zo zance. Ni dai Minat ina ga asiri aka yi min daga mai kaji sai mai saniya, gyaɗa da gero tare da waken suya. Muka dinga dariya. Ayan ya ce sorry sister, za ki samu wanda ya fi kowa kuɗi kuma na gari ke ma. Ni kuwa na ce Minat haka Allah yake lamarinsa. Ni kam ruwa ta sha aradu. Rankwashi Ayan ya zuba min. Amir ya ce ni wallahi ji ne gwara haka ita ba iya yi ba, dama Allah ya san manufar jaki shi yasa ya hana shi ƙaho. Minat ta gaji da abin da Amir yake mata ta miƙe cike da shagwaɓa ta yi kansa. Wai za ta ƙwala masa spoon. Ya miƙe suka fara zagaye mu a falon muna zaune sai da na gaji na ce Minat kun dame mu. Can you stop this nonsense please? Minat ta ce ai kuna jin sa abin da yake ce min kun kasa yi masa faɗa. Maisha ce a bar duka ai ba Amir ba tunda ita ta faɗa mana. Haushi Minat ta ji ta jefar da spoon ɗin ta bedroom abinta. Mun ɗan jima muna hira bayan tafiyar Minat sannan na miƙe na bi bayan Minat bedroom ɗinsu. Maisha ma ta shigo, Amir ma ya tafi shirin bacci. Ayan yana samansa jira na yake yi na zo mu kwanta, ni kuwa yau ɗakin su Minat nake son kwana saboda mu sha hira ta ganin juna. Minat ta ce ban gane ba, ya za ki zo nan ki kwanta mana? Mijinki fa? Na ce hira za mu yi. Maisha ta ce shi kenan mun shiga uku. Minat ba za mu yi bacci ba yau. Minat dariya ta yi ai mijinta zan kira mata idan mun gaji. Ina kallo suka yi shirin bacci ni ma na miƙe na feso wanka. Na shafa turarukan ƙamshi iri-iri sannan na kwanta gefe. Maisha ta ce wai Mufi har yau baki ciki ba? Gaskiya ya kamata a ce kina da cikin Ayan. Baki na taɓe tare da cewa mu ba 'yan iska ba ne. A kujera yake kwana ina bed. Dariya suka yi Maisha ta kalle ni lallai sister bai da karuwa ya iska. Ni mamaki na ban ga kin yi rashin ko 'yar lafiyar ta first night ba. Ni ma kullum zura ido nake yi amma ai na san tuni su Mufi an san kan harkar, cewar Minat. Zan ci ubanki wallahi ni sa'ar ku ce wai dan kun ga kun yi saurin girma so kuke kome na kwashe na faɗa muku. Minat ta ce mu ina muka isa ɗaukan wannan maganganu na manya, ki riƙe abinki. Dama shawara za mu baki mun ga ko kamar Ayan yana da matsala ne shi ne muke so mu samo miki mafita. Shi ne muka samo mafita a Maiduguri. Masifa na fara wace mafita? Uban wa ya ce muku mijina na da matsala? Idan ban da ta family ni fa bana son sa ido Minat. Ku kiyaye ni. Allah baki haƙuri ai gani muka yi mu da ke duk ɗaya ne. Ba wanda ke ɓoye maganar da ke damunsa. Yaushe Mama Mufi ta dawo? Yaushe Mama Mufi ta dawo mana haka ba mu sani ba. Bayan Amma ta bar mana wasiya riƙe zumuncinmu. Yau miji ya fi mu daraja, shi kenan. Jikina ya yi sanyi dan na ce ai ku ne wallahi ba kwa ji sam, amma akwai matsala Minat. Lokacin Ayan yana can yana ta faman jira na zo mu yi baccinmu. Amma shiru-shiru sai tsaki yake faman ja, yana juyi.
Hannun Minat na riƙe muna kwance na ce, "Minat, ku ji ni, ina cikin neman taimako na addu'a. Asara ta hau ni, na tafka babbar asara. Jikina da kyau na duk nema yake ya ƙare a banza. Jibi uban hips ɗina, kalli tun ina ƙarama Allah ya hore min na shanu masu kyau. Kalli skin ɗin mu, amma a haka aka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Kalli yadda nake zabga uwar kwalliya da shiga iri-iri a gidan nan. Yadda nake kashewa jikina kuɗi. Bai tsaya a nan ba, sai da na dangana ga zuwa gidan gyaran jiki. Na biya maƙudan kuɗi, aka tsuma ni. Na sha na gyara. Lungu da saƙo an yi masa filla-filla, amma ku kanku da kallona kun san na ƙara kyau da canzawa. Kalli yadda nake sheƙi da walwali, kalli yadda nake ƙamshi, ko abu na riƙe sai ya tafi da ƙamshina. Kalli ku kanku yadda kuka ruɗe da kyawuna, gashi komai ya ƙara cika. Duk da cewa kun san ni, amma sai da kuka koka yadda nake sheƙi da uban kyau. Mina ta ce, "Mun gane, to asarar ta yi muni. To asarar ta yi muni da kashe kuɗina ya yi yawa. Amma kun san Ayan asiri na jikinsa har yau bai warke ba. Ba zai iya yin komai ba sai taɓe-taɓe. Kin ga ko ba komai saboda lafiyarmu ma ya dace a ce an daina taso da sha'awar, kuma ta ƙi kwanciya. Kamata ya a ce mijina yana alfahari da ni kamar kowace mace. Amma ni kaina nake zargi ko ni ce ban iya yadda zan sa ya yi amfani da ni ba. Bayan wannan asarar kuɗin gyaran jikin, so nake ni ma a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ce mijina yana yabona yana susucewa a kaina. Amma a ce ina sheƙa ado bana ganin ya zauce? Ina ba kanta." Dariya Maisha ta yi tare da cewa, "Wallahi ya susuce, ke ce ba kya ganewa. Kin ga yadda yake binki da uban kallo duk inda kika girma, kuma kin gama zautar da shi, ba kya gani yadda yake kishin ki, me kike so kuma?" Mina ta ce, "Akwai matsala a ce mijinka ba zai biya buƙatarsa da kai ba. Kuma ribar soyayya da aure a hayayyafa, to ki kwantar da hankalinki, kin ga wani saurayina a Maiduguri, ɗan gidan gawurtaccen malamin sunna ne. Malami ne na sunna, ba sa tsafi ko shirka, addu'a za su baka ka yi, su ma su taya ka, kuma ba ƙwandalar ku. Ana dacewa. Maisha, kin tuna Masa'udu Shekare wanda aka ce ya yi shekara da shekaru a cikin uwarsa, kwantacce kafin a haife shi, wanda ke zuwa kusan kullum yana damun mu da fassarar hadisai?" Maisha ta yi dariya tare da cewa, "Au, wai Shekarau kike nufi? Dalla shekare yake ba Shekarau ba. Ai gaskiya ni kan malamai ne, ni kuma na yi tsalle na dire cewar ba zan tona wa mijina asiri ba gaskiya." Minat ta ce, "To kin gwammace ya zauna da cutar? Wani abun sai ana faɗa ake samun mafita. Ai ba wanda ya fi ƙarfin cuta a duniya. Ba a kunya a cuta, gwara a daure a faɗa mu ji shawara. Ina da lambar su, kin ga ko a nan talaka cikin samarin za su yi rana. Shi yasa ba a raina ɗan adam, kowa da ranarsa kuma da baiwarsa." Na ce, "Haka ne Minat, Allah ya kai mu gobe sai a kira shi." Da haka muka fara baccin mu bilhaƙi. Ayan yana can yana fama da rashina, sai faman jira na yake yi. Har ya gaji da latsa waya da laptop ya miƙe. Nan take ya sauko ƙasa tare da nufo ɗakin su Minat. Yana zuwa knocking ya shiga yi, ya ji shiru. Sai da ƙyar Minat ta farka, ta ji tsoro ko abin cutarwa ne. Ta ce, "Mufi, ku tashi, ‘yan fashi ne." Da sauri na faɗa lungun bed na flat. Maisha ta faɗo kaina ita ma. Minat ta miƙe tare da buɗe sif ta shige ciki. Ta dunƙule waje ɗaya, jikinmu na rawa. Gashi sai bugawa ake yi, da ƙyar na ce, "Waye?" "Ni ne," na ji muryar Ayan. Nan na ja tsaki ina tsinewa Minat da ke fitowa daga cikin sif. Maisha ta ce, "Amma kin cuce mu, saura kaɗan hawan jini ya kama mu." Hankali na buɗe ƙofar kawai na ji ya yi sama da ni. Ya tura ƙofar da ƙafa ya ɗauke ni kamar jaririya. Haka muka je har bedroom ɗinsa, na ce, "Me ya faru muna baccinmu? Wallahi ka tsorata mu." Murmushi ya tare da cewa, "Akwai wani babban kyauta da zan miki, amma ba yanzu ba." Tunanina kuɗi ne, na fara murna, na ce, "Sai yaushe?" Hararar wasa ya min tare da cewa, "Na san kyautar ta fi kuɗi, ta fi komai na duniya a wajenki, amma sai ranar nima da nake cikin nishaɗi wanda soon nake sa rai." A ƙirji na ɗan cije shi kaɗan tare da cewa, "Allah ai ni babu abin da ya fi kuɗi a wajena. A yanzu ko menene shi, tunda ba kuɗi ba ne na daina murna." Murmushi ya mai sauti tare da cewa, "Wannan kayan baccin fa, kar ki ƙara sa min su, sun yi nauyi da yawa. Gashi sun matse ki sosai, ba zan iya cire su da wuri ba."
Ai yau ban yi niyyar kwana nan ba, ɗumin 'yan uwana nake ji. A kunne ya raɗa min, please cire su, ni ki daina sa su, ba na son su kawai. Suna miki kyau amma wahalar cirewa za su yi, har da wani wando mai tsayi fa. Kunya nake ji, ba na son na cire, sai na ɗaga zan cire sai na fasa, shi kuma ya kafe ni da ido yana faman kallo na. Kafin na cire ma na ce ka kashe light to. Na ƙarasa faɗa a shagwaɓe kamar zan yi kuka. Ƙara wani kishingiɗewa ya yi kamar sarki yana kallo na ɗaiɗai tare da murmushi. A hankali na ji muryarsa ya ce, baby na, kin san me? Na ce a'a, sai ka faɗa. Ya ce kin fi kowa kyau a duniya wanda na taɓa gani, komai komai kin haɗa Allah ya baki. Murmushi kawai na yi, na ce tun baka je palace ɗin ba kenan ka gano haka. Baki ya buɗe don bai yi tunanin na san harkar ba ma. Idona na rufe ina dariya. Hannuwana biyun ya riƙe ƙam yana ƙare min kallo. Har da wata palace da ake zuwa dama? Na ce hmm. Sai kin faɗa min na ji. Na ce to kai ma ka sani ai, kingdom kenan. Ai mai matakan tsaro. Au, wani sunan ne wannan? Na ce ai ba za ka gane ba. Sai ka tsallake boda, amma ai kai ma yaro ne tunda ba sani kai ba sai labari kamar ni. Ido ya ɗan ware kaɗan tare da cewa bacci nake ji, please. Abi an dawo ana jiran Boka Shakil Gansi ya aikata. Aiko sai waya da suke yi. Cikin dare boka ya cillo tsafinsa zuwa jikin Mufida, sai aka yi dace Ayan ya sa mun yi wankan tsarki. Dan shi ba a ko ƙara one hour da najasa a jiki, ko na sunna ne. Ya ce to ki daure. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.